أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu Asabar 8 ga watan Ramadan shekara 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 8 ga watan Maris shekara 2025 shekara ta miladiya. To kafin mu fara, akwai baiwa Allah hajiya wadda ta kawo naira 500,000 domin a fitar da mutane daga kurkuku. To Allah ya saka mata da alheri. To yau tambayar za mu yi na fikihu. Ina wanda za tambaya? Mutane abokai biyu ne, abokai biyu suka yi alwala. Da suka yi alwala, mutane biyu abokai suka yi alwala za su je su yi sallah. Wakil da mun da lafiya sosai sosai, sai wanzamin da zai mishi ƙaho.
An gyara mana kaɗan.
Sai ce to tunda wanzami ya zo, ni bari in je a mun ƙaho bayan ya alwala.
A.
Ɗaya mana. Ɗaya cikin abokan ya ce tunda ga wanzami ya zo, bari in je a mun ƙaho.
Zo.
Shi kuma ɗayan ya ce to bari in yi nafila. Shi kenan da ya kabbata sallah, yana cikin sallah, sai ya hango abokin shi an mai ƙaho a goshi.
Yawwa.
Sai abin ya bashi dariya, sai ya kyakkace da dariya.
Za ka ɗauka ne?
Yaya alwala wa'annan mutane biyu?
Alwalar suna nan.
Alwala suna nan? Ka ce.
Bari mu gani. Ɗan ko bari in gani. Shi kenan. Sa mana to.
Jama'a, da Allah saurara, malam yana ƙoƙarin yin bayani, kowa na sa dariya ko na magana.
To wannan sura, surat Maryam, sura mai musulunta. To wani yare take ji? Tana ji Hausa? To muna ba ta jin Hausa. Tana to musulunci shine imani da Allah da miƙa wuya zuwa ga Allah da kuma imani da manzannin shi, na ƙarshen su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna so ki kalmar shahada, ki ce ashhadu an la ilaha illallah. Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Cewa kina ba da shaida cewa ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma kina ba da shaidan cewa Muhammadu manzon Allah ne. Kin yadda da wayannan ko? Kin yadda? To me sunanki? Me sunanki?
Grace. To wane suna kike so na musulunci? Maryam, masha Allah. Muna karanta suratul Maryam ne ma yanzu haka. Abin da ya daidai. To ga taimako daga yan uwanku, akwai wani littafi Step by Step, akwai shi? Ina littafin nan? Step by Step na musulunci akwai ba? A bata, a bata. Yanzu za ki je ki wanka gaba ɗaya, ki wanke jiki. Kina da aure ne? To Allah ya baki miji na gari. To wannan surat Maryam tana koya mana kamar yadda Malam ya ce wa mawdu'uha ra'isi, wato kanun abin da take karantarwa gaba ɗaya, bayanu tanazzuhillahi ta'ala an yattakhidha walada. Tana bayanin cewa Allah ya tsarkaka da ya zama ya riƙe yaro ko ɗa. To dama a cikin addinai wanda suke shahara cewa Allah ya riƙe yaro su ne Yahudu da Nasara, kamar yadda Allah ya gaya mana a suratul Tauba: wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qablu qatalahum Allah anna yufakun. Yahudawa suna cewa Uzair dan Allah ne, kuma Nasara suna cewa Almasihu dan Allah ne. Wannan magana ce kawai da bakin su, ba su da wata hujja. Amma me yudahi'una qawla alladhina kafaru min qablu, suna koyon maganan wanda suka kafirta gabanin su. Saboda haka abu ne na kafiran tunda cewa Allah na da shi ne Yahudawa suka ɗauko suka sa addinin su, Nasara suka zo suka sa addinin su. To kafin mu yi ji, akwai da muke karanta wannan aya da Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salah wa taba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Allah ne ya gaya mana annabawa da ya ambata a cikin surat Maryam, wanda Allah ya musu ni'ima, Allah ya shiryar da su, kuma Allah ya ba su zurriya. Amma me ya faru? Khalafa min ba'dihim khalfun, sai masu biyun su baya daga cikin masu biyun su baya wa'yansu khalfun ba duka ba, ada'u sala, suka tozartar da sallah, wa taba'u shahawa, suka bi sha'awa. Shine muka ce muku babu wani manzon da Allah ya aiko sai ka samu a cikin zuriyar shi sun kashe biyu, salih wa talih. Tun daga Adam kana bi sai ka ga salihai da talih da wanda ba su yi ba. Annabi Ibrahim duka banda illa qalil na ɓangaren Ishaq, na ɓangaren Ishaq da Yaqub, in ba kaɗan ba mafi yawansu ga halin da suka zama. Yau za mu ba da shaida gaban Allah kamar yadda Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahadu zalimin. Yau za mu iya ba shaida cewa Allah ya a cikin zuriyar Annabi Ibrahim ta ɓangaren Yaqub, bani Yaqub, Yahudu sun yi zalunci kuma suna kan zalunci. To haka yake tahowa har muka zo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na ce zan karanta muku wani hadith. Wannan hadith akhrajahu Ahmad fil Musnad, mujalladi na 2, shafi na 133, da kuma Abu Dawud fi Sunan, mujalladi na 4, shafi na 442, Kitabul Fitan, littafin da ke maganin fitinonin da za su faru, babu zikirin fitan wadda la'iluha, babin da ke amfanin fitina da kuma alamunta. Sannan kuma hadisi, wato shine hadisi na 4242. Sannan wal Hakim fil Mustadrak, shi ma mujallaji na 4, hadisi shafi na 466, shi ma Kitabul Fitan, babu iyyaka wa mu'dalatul umur, wato ka shaidinka da abubuwa da suke cuɗanyewa. Wa qal, shi al-Mustadrak ya ce wa hadha hadithun sahih wa aqarrahu az-Zahabi, shi ma Zahabi ya ce sahihi. Ibn Kasir ya kawo shi kan al-Bidaya wa Nihaya, shi ma ya ce hadithun sahih. Saboda kan manyan malaman hadisai sun ce wannan hadisi ingantacce ne. Sannan hadisi zai zama ingantacce amma kuma ba gaskiya ba, zai iya zama ba ingantacce ba kuma ya zama gaskiya. Ana samun wannan. Shi yasa Game da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi kun ji na rantse muku da Allah, wallahi ba wasan yara ba ne, ba wasan yara ba ne. Jigajigan manyan malaman da Allah ya ajiye su suke cewa khudh hadha wa da hadha, ɗauki wannan ka bar wannan. Wani lokaci su ɗauki sahihi da suka inganta, kuma wani lokaci su ki ɗaukan sahihin da suka inganta shi a sanadi domin yana karo da wani abu wanda ya fi shi, koko don wani dalili. Da ifin da suka cewa da ifi ne suka yarda shi, kuma wani lokaci sai su ɗauke shi su yi aiki da shi. Saboda haka ana ɗiba daga sahihi, ana ɗiba daga hasan, ana ɗiba daga da'if. Amma dan mu bi ƙa'idan muhaddithin, wannan hadisin sahihul isnad. To amma akwai wani abu da ke ƙara ingantar da hadis, alwaqi, shine ake kira da la'ilin nubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wata magana sai ya zo ya faru, da ya faru shikenan hadisin ya inganta, ya tabbata, babu makawa na inkarin shi, babu ka ƙofar inkarin shi in ya faru ya tabbata dukan shi. In kuma ka karyata shi, ka karyata manzo Allah, kuma karyata manzo Allah kuma kafirci ne. Me hadisin nan? An Umair bin Hani al-Ansi, sami'tu Abdullah bin Umar, ya ce na ji Abdullahi dan Umar yana cewa ya qulu kunna inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qu'udan, mun kasance muna zaune wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zakara al-fitan, sai manzo ya ambaci fitinonin da za su bayyana, za su zo daga baya. Fa aksara fi dhikraha, kuma ya yawaita a faɗan fitinonin da za su zo. Hatta zakara fitnatul ahlas, har sai da ya zo ya faɗi fitna ahlas. Ahlas shine yadin ko kyalle ko abin da ake ɗorawa kan raƙumi kafin a ɗora sirri. Kun ga fitina ce wadda ta haɗu da raƙumi. Hatta zakara fitnatul ahlas, fa qala qa'ilun, sai wani mai tambaya ya ce, ya Rasulallah, wa ma fitnatul ahlas? Menene fitnatul ahlas? Qala hiya fitnatun, ko hiya fitnatu harabin wa harabin, thumma fitnatu sarra. Wata fitina ce wadda za a halaka dukiya, za a halaka iyali da dangi, shine harabu harab. Sannan fitnatu sarra, sannan kuma wata fitina ta jin daɗi ko ta farin ciki. To wayannan fitina sai ce dakhalaha ko dakhaluha au dakhanuha, dakhaluha au dakhanuha. Shi rawiyar waito wayannan biyu, ko dai abin da ya shiga wannan fitina ko abin da ya hayakin fitinan nan, min tahti qadamai rajulin, wannan fitina hayakinta ko abin da ya shige ta daga ƙarƙashin ƙafan biyu na mutum, rajulun min ahli baiti, wani mutum daga cikin dangina, yaz'um annahu minni, yana rayawan cewa daga gare ni yake. Wato yana yin abun nan da sanin manzo kuma annabi aiko shi min ahli bait. Wa laysa minni, alhali ba daga gare ni yake ba, inna ma waliyal muttaqun, domin ni wanda nake jibata masu tsoron Allah. Bayan wannan fitnatul ahlas, thumma yastalihu an-nas ala rajulin, sannan wato za ta rarraba mutane, iyali su mutu, sannan yastalihu an-nas, mutane su zo su yi sulhu ala rajulin, akan mutum ɗaya, su zo su haɗe akan mutum ɗaya, kawarikin ala dal'in, kaman dai kwankwaso ne akan ƙirazai. Wannan masal ne na Larabawa. Thumma fitnatul duhaima, bayan wannan fitina ɗin da za a zo a sulhi da wannan mutum, sai wata fitinar duhaima daga dahma, wato bakar fitina, la tada'u ahadan min hadhihi al-ummati illa latamathu latma, Wannan fitnatul duhaima ba za ta bar wani ɗaya daga cikin mutane na al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba sai ta yi mai mari mari ɗaya. Fa idza qila in qadat, har sai a ce to fitnar ɗin ta ƙare an huta, tamadat, sai kuma ta sake kunno kai, har sai an ce ta ƙare shi kuma ta sake dawowa. Yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafiran. A cikin wannan fitina mutum zai wayi gari mumini, ko da yamma za ta yi ya kafirta. Hatta yasira nas, haddi za a zo ƙarshe mutane su koma ila fustatain, za su koma garuruwa guda biyu. Fustat iman, garin imani, la nifaqa fihi, ba munafunci cikin shi, wa fustata nifaq la imana fihi. Wannan kuma ƙungiya ko fustat ko Madina ko gari nan munafukai babu mai imani a cikin shi. In kana zakum, in ya kasance musulmi sun kasu kashi biyu, fustatu iman da fustatu nifaq, garin imani da garin munafunci, fantaziru ad-dajjal, to lokacin ku jira Dajjal, min yawmin aw gadin, daga yini koko gobe. To da ya ce ta hata ƙadar rajulin min ahli baiti wa huwa alladhi yas'a wa yamshi bi qadamayhi fi itharatiha, shine zai tafiya ya sa'ayi da kafafuwan shi biyu na ingiza hura wutan wannan fitina. Wannan hadith arkanin shi da za mu duba shi da ya ce yastalihu nas ala rajulin, yastalihu nas ala rajulin. So yau muna shekara 1420 da nawa, 40 da nawa bayan hijira manzo Allah. Mu daga baya duk abubuwan nan sun faru, mu za mu iya hango shi ta baya sai mu gane. Mun san bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fitinoni sun faru. An yi mawqi'at Jamal, shine fitnatul ahlas, wanda Khadija, Aisha radiyallahu anha tana cikin haudaj darbuka. Darbukan nan sai da ya zama kusan bushiya don mashushukan mutane da sun kashe ta, da kyar ta tsira.
Ana harba mashi.
Duk yana tsatsaya kamar bushiya haka. Shine fitnatul ahlas, mun gane ta. Sannan da ya ce bayan fitnatul ahlas sahabai suka rarrabu, sai hijira na shekara 41 sai aka yi wani abu ana kiran shi amul jama'a, wa huwa amul ladhi tanazala fihi al-Hasan bin Ali an al-khilafa li Muawiyah bin Abi Sufyan. Bayan an rabu, sahabai sun rabu kashi-kashi, akwai shi'at Ali, akwai shi'at Muawiya, akwai al-mu'tazilun wanda ba ruwanmu da kowane ɓangare. Da Al-Hasan bin Ali ya yi sulhu da Muawiya, sai aka yi amul jama'a. Wayannan da suka ce ba ruwanmu da kowane ɓangare, su ma suka je suka yi ma Muawiya mubaya'a. Saboda haka mun ga wa yastalihu nas ala rajulin, manzo Allah ya nuna mishi sahabbai za su yi fada, za a yi rikici, sannan rikicin nan za su zo su yi sulhu akan mutum ɗaya. Wannan mutum ɗayan ne ya bayyana shine Muawiya bin Abi Sufyan. Kun san Netanyahu Yahude ne ko? Ko shi ka tarjama shi wannan zai ce haka. Balle a ce musulmi ya ga gaskiya musu ta sa shi ya ƙi bi. Muawiya ne rajul istalahan nasu alaihi. To bayan an yi istilahin nasu akan shi, ya ce summa fitnatul duhaima, wata ƴar ƙaramar fitina ce amma kuma me za ta daɗe, kuma ba wani a cikin al'umman Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ta mare shi latama. An ce ta ƙare sai ta billo, har musulmai dai su zama gida biyu. Yau in ka duba alamul Islami, hatta mustashriqun wanda ba musulmai ba ne suka karanta musulunci, za su ce the house of Islam divided into two.
The House of Islam, gidan musulunci ya kasu kashi biyu, sunna wa shi'a. Sunna wa shi'a. To kai yau abinda ka sani na musulunci na arkanul Islam al-khams, a cikin sunna da shi'a cikin gida biyun nan, a wannan ɓangaren na sunna akwai Abubakar Siddiq, akwai Umar al-Faruq, akwai Usman bin Affan, akwai Aliyu bin Abi Talib, akwai dukkansu, akwai Muawiya bin Abi Sufyan, akwai Marwan bin Hakam, akwai Abdulmalik bin Marwan, akwai duka wayannan khulafa. Sannan wannan ɓangaren na shi'a yau wake tare da su cikin Ahli Bait? Eh? Hussein ke tare da su. Kafin ya je ma, Abdullahi bin Umar da ke ɓangaren nan sai da ya bi shi kwana 3 yana don Allah ka yi hankuri, ku dawo, lahira ta fi muku, lahira ta fi muku. Kuma ga hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba wani ɗaya daga cikin ahli bait da zai zama khalifa musulmai, babu shi. Amma bai ji ba, kuma ya kwashi ƴan uwan shi Bani Hashim, ya kwashe su da cikin akwai Alhassan ma da 'ya'yan shi. Bayan Alhassan ya rasu, aka je aka buga da sojoji. Kamar ka ɗauki danginka ne da 'yan uwanka ka ce za ka yaƙi sojoji, sojojin mutane daban-daban. Abin da ya faru daga mawqi'at ɗin na Karbala shine sirrun nas ila fustatain. Daga Karbala, daga yaƙin Karbala, musulmai suka kasu kashi biyu. Wayan suka bi Shi'a, wayan suka bi musulmi. To kaga bayan musulmi sun kasu kashi biyu, sai ana tsammanin huta ta wuce, sai ta bello. Waye a cikin kunan zai taba tsammani wanda yake dattijo tsoho ba matasa ba? Waye zai taba tsammani a cikin ƙasar nan Najeriya ƙungiyar Shi'a za ta fito? Don ba a ma maganar ta, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Da in ka ce shi'a, shi'a, za yi tsammani wata shi'a ce a Sokoto. Ba san shi'a ba. Amma sai gashi ana tsammanin fitinar ta mutu, sai gashi mai kuma ta billo. Billowanta a Najeriya to ya shafi kowane musulmi da ke cikin ƙasar nan. Kuma fitowanta shi ya sa ma muke karanta wannan abin da muke karanta muku, don ku gani ra'ayul ayn, don ku kuma ku saddaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kullum manzo in yana yabo ne, ko in an duba duka kitabul fada'il sahaba, in yana yabo Al-Hasan yake yabo. Al-Hasan, inna ibni hadha la sayyid. Domin annabi yana son haɗuwan mai al'ummar shi, to ɗan shi jikan shi zai haɗa al'umma. To in jikan shi kuma ɗayan ya raba ta fa, annabi zai yaba? Ba zai yaba ba. Muna wannan bayani ne don ka gane kada a yaudare ka. Allah ya gaya maka a cikin Kur'ani aya, fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wa taba'u shahawat. Ba za mu ci Al-Husayn ittaba shahawat ba, la, amma ya ja mutane, ya yi rigima da khalifan da aka riga sahabbai sun mai mubaya'a, ya ce zai yaƙe shi. Wurin yaƙin shi, shi ma abin da ya same shi, to ba shi ba ne wanda suka biyo bayan shi min ahli bait da suke yaƙin hukumar musulunci. Sai ana tsammani sun bari sai su ƙara ɓillowa, sai ana tsammani sun ƙare sai su ƙara ɓillowa. Shi abu samu sauƙi-sauƙi al'amari ba sai da Ayatullah ya fito. Shi wannan ya tsarkake kanshi, ya tsarkake kanshi. Ayatullah cikin abin da ya faɗa ya ce rikicin nan da muke shi'a da sunna rikicin siyasa ne ba na addini ba. Rikicin siyasa ne. PDP, APC.
Kai yau zaka mutu don APC, PDP? Ma'anan shi yau in ka ɗauki shi an ci addini, to gashi can shugabanku na wanda ya kawo nahda ya ce kai ba addini ba ne, siyasa ce. To ina kai da na yi bakin ciki na ga shugabansu yana koya ma 'yan ƙananan yara, ya birkice musu sallah, yana koya musu muguwar sallah da mata, ya taɓa addininsu, ya taɓa aƙidarsu. Ni da kaina nan na je Iran, kuma na ga shugaban Iran ya yi wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Ainihin shi'a zai ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, na yake tsayawa. In ka ji ya ce wa ashabihi, to ya ɗauko hanyar sunna. Abin da nake nufi, sun karkace, amma za a iya su fara tuba. Za mu taimake su su tuba, su dawo hankali da mau'izatul hasana bil hujjaj, ba tare da zagi da tsangwama ba. To kamar yadda muka ce wa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wa taba'u shahawat wa sawfa yalqawna ghayya. Wancan shi'a kenan. Mun gane fustatul iman shine Ahlus sunna, fustatul nifaq shine yan shi'a. Annabi ya faɗa, ka karanta hadisin da kyau, ka je kai ta'ammuli, ka yi raka'atain, ka ce ya Allah iftah alayya, Allah ka bani fahimtar wannan. Yana cikin dalailin nubuwa cewa shi'a ba su ba ne kan gaskiya, su ne fustatun nifaq, munafunci. Kuma ka san nufaƙin da yake, za ga mutum da kamala da rawani da komai, amma zuciyar nan baka ce, ba abin da yake nema sai sharri ga sahabai da la'anan sahabai da kuma sharri ga al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma zan iya baku yadda na fahimta, sun fara dawowa. Duk duhun kafircin mutum yana iya dawowa, shi yasa Allah zai zo ya ga muna sai wanda suka tuba, ko a sha na iya tuba daga wannan halin. To ina ganin 'yan shi'a sun fara ɗauka hanyar tuba. Ni ina magana na Najeriya ne, kai wanda kake abun nan da su, su ma sun fara dawowa hanya. To ya kuma tunda kaga sun fara dawowa hanya, yaya kai kuma za ka ɗauki hanyar da suka fara dawowa daga kanta? Misali, kana dawowa daga Abuja Expressway, hanyar da kake bi sai kuka ga motoci na dawowa suna kwana suna shiga ɗaya hanyar, motoci na me dawowa. In kana da hankali za ka ce sai ka je ka ga abin da ya dawo da su kafin kai kuma ka bi ɗayan? Kawai sai kai kwana kai ma ka dawo. Wa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wa taba'u shahawat. To kuma ku duba Saudi Arabia, wato Ali Sheikh, zuriyar Muhammad bin Abdul Wahhab, suna daga cikin zuriya ɗan kaɗan wanda suka daɗe wajen yanzu shekara 200, jil ba'da jil, suna nan riƙe da tauhidi, suna nan riƙe da addini, suna nan riƙe da musulunci ɗaya bayan ɗaya, malamai bayan ɗaya. Yanzu kamar Sheikh bin Baz da ya bayyana, ko da ke bai cikin Ali Sheikh, amma zai gama na yi karatu fulan Ali Sheikh, na yi wato silsilan malamai daga Muhammad bin Al-Wahhab har zamaninmu yanzu. Sheikh bin Baz Allah ya ɗauki kanshi abin shi, Sheikh Usaimin Allah ya ɗauki abin shi. Shin yau ba za ka yi baƙin ciki ba a ce maka wani daga cikin zuriyar Ali Sheikh wanda suka yi jihadi na tabbatar da tauhidi a mamlaka, yau kuma shine ministan jin daɗi da waƙe-waƙe? Fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wa taba'u ash-shahawat. Kaman yanda na buɗe baki na soki Iran, wallahi ni babban munafiki ne in ban soki a Saudi Arabia ba abin da yake faruwa yanzu. Babba kuma yau ɗin nan da ake muku magana, Trump ya gaya wa 'yan jaridu duniya zai je Saudi Arabia. Ya ce wancan karon da ya mulki sun ba shi kwangila na kamfanin Amerika wajen biliyan 300 ko 4 ko 5 kamfuna. Ya ce wannan karo Zai je Saudi Arabia, kuma sun mai alkawalin za su ba kamfunan Saudi America, za a ba su kwangilan $1 trillion. Wai ba jiya ɗin nan America da hannunta da makamanta da kudinta da taimakawa Isra'il ta kashe Falastinawa ba, ba jiya ba ne? Ya za a yi duka alamul Islami, fustatul iman la nifaqa fihi, fustatul iman la nifaqa fihi, mun ce sunna ne. Ya za a bi duka alamul Islami ba wani malami da zai fito ya ce kai, Saudi Arabia kin ƙetare haddi, kin ƙetare haddi, me muke so a wurinki? Ku gaya mata gaskiya. Amma kowa sai ya noke. Fustatul iman yana so ya koma fustatul nifaq, fustatul nifaq yana so ya koma fustatul mai iman. Irin wannan maƙudai kuɗi, trillion dollar, don ya inta'ash, don ya ƙara ma Amerika ƙarfi, Amerikan da take kashe musulmi. Wannan ya wuce kullum huɗu, wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Wannan Allah ya faɗa. Wannan shi yasa tun da farko nace ya Allah ka bani ikon inda na ga ayyaka, ya Allah kada in tsallake ta wai dan ina tsoron wani. Ba son tozartawa ba ne, amma haqa'iq ku gane. Saboda haka yau da an ce maka wannan wane zuriyar sharifi ne, wallahi ba nan shake ba, shin yayi aikin sharifan? Kun gane? Kada wani ya sake zuwa muku sharif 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 sharif, kowa sharifi ne. Inna akramakum indallahi, ka ji da kanka. Balle wai ka ce ga wani can ku je ku yanka kaza ku ba shi ya ci ya ba ya jiho muku kashi. Ya faru haka, ya faru. Saboda haka dole mu yi ma wayan na ƙasashen wa'azi, abin da kuke ya wuce haddi. Kuma da malaman suna yin wannan wa'azi da zai kai ga kunnensu. Ba ma haka ba, kuma wayannan da suke a umarni bil ma'ruf an kakkama an kulle, an kakkama an kulle. Sannan kuma in kun lura, makircin nan duka daga America ke fitowa. Wato akwai wani lokaci gwamnan da ya kafa shari'a Zamfara yake bani labari, sun zo suna neman sunayen malamai a Najeriya da waɗanda suke da ta'athiri da mutane, kowa da fayil ɗin shi, kowa ana dirasar shi, kuma kowa ana neman yadda za a yi maganin shi. Turawan nan ta hanyar mulukiya, ta hanyar sarauta, ta nan ne suka samu ƙofa a ƙasashen Larabawa, suka ɗora musu sarakuna. Kuma duk wani sarki yana da rauni a wannan zamani. Kun san me yasa? Domin kujera. Ba a ɗora ka kan kujera sai kuma an san yadda in baka yi abin da ake so ba za a ƙwace, a ɗauko ƙaninka ko wanka ko wani amminka a bashi. Saboda haka kujerar sarauta a wannan zamani da muke shi ciki ba kujera mai rauni kamanta. Ita ce a Saudi Arabia rauni gare ta, ita ce a Jordan. Kai kwanan nan Isra'il wani ministan su yake cewa muna son shugaban Siriya na yanzu ya zama yana muna aiki kamar yadda na Jordan ke muna aiki. Shine Iran na aika missile Isra'il, Jordan suna kakkaɓe missile ɗin wai kar ta wuce ta saman sararin samaniyar su. Amma in Isra'il ta bi da jirgin ta wuce. Na biyu, sojoji. Wannan soja ya je Sandhurst ya yi course, ya je nan ya yi course, duk ba course ba ne. Ana wanke kwakwalwar shi ne ya je ya ga machinery, ya ga kaya, ya ga tsari, ya razana. Saboda haka in ya yi ku ya hau kujera, Ya fi sauƙin juyawa. Turawa da sun nuna mai yatsa ikaza nan take zai yi. Amma mun ga wani abu canji a Niger, mun gani a Mali, mun gani a ina kuma Burkina Faso, amma kuma na Senegal zaɓen shi aka yi ko? To su ma sojojin sun fara wayewa, sun gane ana amfani da mu ne ana cutar mutane, sun fara ganewa. Saboda haka abin nan da Allah ya ce muku wa amruhum shura bainahum, ku zaɓi shugabanni daga gare ku. Ai shura, mu samu president wanda ke son mu ba son turawa ba. Shine izan mu, shine fita daga ƙangin turawa. Kuma duk lokacin da suka ga cewa turawan nan kuna da shugaba, kuna son shi, yana son ku, yana muku aiki, to sai dai su lallabo su nemi wani ya kashe shi. Amma in ba haka ba, duk wani da ka sani sun san yadda za su yi maganin shi. In malami ya fito sai su haɗa shi faɗa da malamai 'yan uwansu, ko a haɗa shi da 'yan kwamiti masakin faɗa, ko a haɗa shi da 'yan sarakuna faɗa, domin a dakushe mai, a daku da ƙarfin shi, a dakushe ma abin nan. To me mafita? Shine malaman su haɗa kansu, maimakon ku yinka musu kan abin da bai da la yusmin wa la yughni min ju, kuna kowa na ƙoƙarin nuna wai baka san wani abu. Duk lokacin da kai ƙoƙarin yunkurin nuna mutane ana alim, wallahi sai Allah ya nuna ma mutanen wa anta jahil. Sai ya nuna professor kaza, sai ka ga ya kwafta wani kuskuren da ɗan ƙaramin primary ma ba zai yi ba. Domin kana sun nuna mutane menene. Saboda ka a bar musu wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ba wanda yake wai shine yafi kowa ilimi, babu shi. Ka san wannan baka san wannan ba, ka san wannan baka san wannan ba. Saboda haka maganan ma alfahari da ilimi bai taso ba. Ku haɗa kanku in kuna so ku tsirar da wannan al'umma. Malamai ku kaɗai kuka rage. In kuna so ku tsirar da wannan al'umma, ku haɗa kanku, ku cire jayayya da rigima da abubuwan da yake ba sa da amfani, ku cire su daga saha, ku kai mai da mutane akan abin da zai amfane su. Yanzu mutane yunwa suke ji, me za a yi a taimaka musu? Zan iya godewa yadda gwamnati ta ɗauko abinci ya karye. Kusan wani abu fa ina faɗan wannan akan nima manomi ne fa, ba wai ina faɗa ba ne akan ba zan so son kaina ba. In dantani ne ya tashi don mu sayar mu samu me? A'a, gwamnati ta kyauta. Tuntuni muke gaya waccan gwamnati, ki karya abinci, ki buɗe boda. To amma nasiha ta zuwa ga gwamnati, nasiha ɗaya. Wannan abin da manoma suke kuka, a yi sauƙin taki. Maimakon 40,000 a ce maka yanzu taki yana 10,000. Wayannan kayayyakin noma, kayan feshin noma, kayan ƙwari, kayan wannan, a buɗe boda a shigo da su kuma yayi arha. To in yayi arha, muka iya ciyar da kanmu, malamanmu muka haɗa kanmu, 'yan siyasa suka haɗa kansu, masu kuɗi suka haɗa kansu. Wannan haɗin kan shi ne za ku ga Allah ya kawo mana sauƙi a cikin ƙasar nan. Amma kun ga malamai suna musu, ku ce kai ba shi ya dame mu ba, ba shi ya dame mu ba abin da kuke yi. Shin akwai hadisin ahad ko ba ahad? Wannan matsala ku ce? Ba matsalar ka bace. Allah shirya da mu. Ba cikin tafsiri fa muke. Fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wattaba'u to fa sawfa yalqawna gayya. Mu a nan mu ma ba za zarge mu cewa mun bi sha'awa ba. Ya za a yi a cikin al'umman nan da tana da ƙarancin profesa na ilimi, tana da ƙarancin likitoci, tana da ƙarancin duk wani abu, ya za a yi wai mawaƙi shi ke kuɗi amma profesa ya talauce? Kun san me yasa? Wattaba'u shahawat. Sha'awa kuke so.
Sai za ku ke ganin ƙiman mawaƙa. In mawaƙi ya je wurin shugabanni suna karkarkar da shi, su ba shi kuɗi, suna tsoron bakin shi. Me yasa suke tsoron bakin shi? Domin kuna sauraron bakin mawaƙi akan ma bakin malami. Wattaba shahawat. Ku duba mata, matanmu da aka san su da kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli dinin khuluq wa khuluqul islam alhaya. Alhaya la ya'ti illa bi khair. Kowane addini suna da halayensu. Halayen musulunci shine kunya. Ji matanmu, matan TikTok, ji mace ta zo tana batsa, tana maganganun banza, kamar wannan ba za ta zo ta san za ta yi nadama ba, ranar da nadama ba za ta yi amfani ba. Kuma ko da kin tuba, ai wani yana nan ya kofe shi, ya liƙa shi can, ba ki iya goge shi. Haka maza, ba wani abu da suke sai alfasha da munkar cikin wannan abu. To Allah shirya da mu, domin Allah ya alkawali duk wanda ya tuba ya dawo to Allah zai karɓe a ladan shi. Shine Allah ya ce mana illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljanna wa la yuzlamuna shay'a. To jannati adnin, wannan aljannan da za su shiga wanda suka tuba kuma Allah ya karɓi tuba su, shine gonaki adnin iqama, wato jannatu adnin gonakin zama, ba wai kai ka zo ka fita ba, ana zama a cikin badal min aljanna allati wa'ada ar-rahman ibadahu bil ghaib, sune wanda ar-rahman mai jinkai yayi mabayin shi wa'adin su bil ghaib a fake, ba sa gani ya musu wa'adi. Amma wanda ya yarda da Ubangiji, ya yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwa yanzu dai kamar wannan hadith na Duhaima, yanda ake cewa za ta billo, ga sha ta billo Najeriya, abu ya faru tun shekara 1000 da wani abu, amma ga sha billo. Ai kun san wannan sadiqul masduq. To wannan bakin nan da aka ce maka wannan abu ya faru kuma shine aka ce an maka tattalin aljanna in ka tuba daga wannan. Ashe lalle akwai aljannan nan. To wannan aljannan da Ar-Rahman ya muna wa'adi, hal ay anil ghaibina anha, ko innahu kana wa'duhu ay maw'uduhu, lalle alkawalin Allah ma'tiyan bi ma'ana atiyan, lalle mai zuwa ne. Wa asaluhu ma'tu ay maw'uduhu huna aljanna ya'tiha ahluha. Lalle wannan wa'adin da Allah ya mutane wanda suka tuba, suka yi aikin ƙwarai, suka babbin sha'awa, suka tsayar da sallah, suka so juna, suka bar rarrabuwa, lalle tabbas aljanna na zuwa. Allah ya samu cikin ta. La yasma'una fiha lagwan. To a cikin wannan aljanna la yasma'una fiha lagwan min al-kalam, ba sa jin wani yasassan muguwar magana, ba ka jin zagi, ba ka jin la'ana, ba ka jin wani abu da zaka kyama na magana a cikin aljanna. Kuga irin wannan daɗi, ba 'yan TikTok masu comment, masu zagi, masu la'ana, masu wancan kai ko kuɗi aka bashi ne. Su dai da kai wani abu alheri za ce wai an baka kuɗi, su zage malamanmu. A wannan aljanna la yasma'una fiha lagwan min al-kalam illa lakin yasma'un, me suke kira? Salam min al-mala'ikati alaihim aw min ba'dihim ala ba'd. Kawai tahiyyatuhum fiha salam, salam, aminci, aminci, aminci. Amma ka ji wata yasassan magana, ka ji wani abin nan habaici, ka ji wani izgili, ka ji wani abu, ba ka ji aljanna. Sai magana mai daɗi wa salam. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, kuma ana kawo musu arzikin su ko abin da suke ci bukratan da safi wa ashiyan da kuma maraici, ai ala qadrihima fi dunya, kamar yadda ake musu a duniya. Walaysa fil jannati nahar wala layl bal daw'un wa nurun abada. Wato aljanna ba dare ba rana, jin daɗi ne sarmadi kawai, kullum cikin nishaɗi, cikin jin daɗi. Wai wanda ya je bacci ai za a wuce da shi, eh? Ai ba gajiya, ba abin da zai wuce ka. Allah kai mu wannan aljanna. To amma ku bar sha'awa, ku haɗa kanku, ku tsayar da sallah, ku so juna, Ku yi abin da duk aka ce ku yi. Allah ya ba mu ikon yi. Tilkal jannatu allati To tilkal jannatu allati nurithu, wato wannan aljanna ita ce wannan da muke gadar da ita, nu'ti wa nunazzil, wato ita ce muke bayarwa min ibadina ga bayinmu, man kana taqiyan, amma wanda ya kasance taqi mai kare kanshi daga wuta, ai bi ta'atina, yana mana ta'a, fa nabqiha alaihim min thamarati taqwahum, saboda ka za mu bar musu wannan aljanna, wato za su gaje ta daga aikin wato taqawar da suke da ita. Kama yabqa alal warith mal warasatihi, kaman yanda mutum wanda ake gado ya mutu ya bar gado, to haka Allah ya ce zai bar mana wannan aljanna mu gaje ta. Kuma an ce gadon yafi alwarasatu aqwa laf, cewa nurithuha, amfani da cewa za a yi amfani da gado aqwa lafz yafi lafzin da yafi ƙarfi yusta'malu fi tamlik, inda wanda za a yi amfani da shi mutum ya mallaki abu. In ka mallaki abu ta gado wal istihqaq da kuma cancanta, yafi akan a ce an baka. Min haisu annaha la tu'aqabu bi fasakh, la tu'aqabu bi fasakh, ba za a bita a ce an warware ba, wala istirja ko a dawo da ita, wala tabtulu bi raddi, haka nan ba za a ce an wannan kyauta ko wannan gadon ya ɓaci ba bin radd a mayar, wala isqat ko ya faɗi. Wattaqwa, ita taqwa ɗin nan, wattaqi huna, wattaqi huna bima'ana almu'min alladhi ittaqa al-kufr. Attaqi nan man kana taqiyan, attaqi nan shine mu'minin da ya kange kanshi daga kafirci. Fa yadkhuluha al-fasiq bil maghfira, saboda haka ko mumini ne amma ya sai yan dan fasikanci zai iya shigan aljanna bil maghfira, in Allah ya gafarta mishi, au ba'da azab, ko kuma ya dandana mishi azab. In kaga akwai wasu da ake kira aljahannamiyun, aljahannamiyun su a aljanna da an gansu an san wannan ya taba jahannama. Eh, amma yana prisoner bai da alamu. Wannan za wutan ne ke ƙone su su yi baki. Kun ga yanzu bakin nan da muke da shi? Ko Ibn Khaldun ya ce rana ce, domin muna istiwa'iyya, muna tsakiya inda rana ke duka duniya kullum, shi yasa ta sa fatan mu yayi mai. Ko yanzu an ce melanin din mu dan rana ne, rana ne ta kona mu muka yi baki. Yau da Allah bai ban mu baƙaƙe ba, sai aka zo aka ce a ce da mutane dukkan su farare, sai aka zo aka ce a ran tashin kiyama za a yi wasu baƙaƙe, da sun fara shakka sai kaji wannan. Amma yau in kaci an ce wasu za su tashi baƙaƙe a ran tashin kiyama, baƙaƙe a aljanna, wanda suka ɗanɗana wutar jahannama aka tsarkake su da ita suka koma aljanna, za su zo baƙaƙe. Ai yanzu ba za ka yi musu ba ko? To kai kakka zama baƙi wuri biyu, duniya da lahira. Mun ɗanɗana na, amma na lahira insha Allah Allah ya tsere da mu. Saboda haka kafiri shi kuma inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman sha. Abinda Allah bai gafartawa shine shirk. Allah na gafarta wani abu wanda ke ƙasa da shirk, amma shirki bai gafarta shi. Wannan ya nuna kenan mutum zai iya zuwa wa Allah, zai iya zuwa wa Allah da zunubi, Allah ya duba wani abu nashi na alheri ya gafarta mishi. Haka nan zai iya kuma mutum taƙi don wani abu sai Allah ya duba ya ce a'a, wannan sai ka je kayi course na zaman lafiya, na iya bin da'a, sai ya zama a ƙona shi a jahannama. Allah ya tsare mu gaba ɗaya daga jahannama. Allah ya sa mu fi zumrati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda za a buɗe ƙofa a ce udkhulu, mu shiga gaba ɗaya da tare da shi. Amma kaka zama ɗan bid'a, domin annabi ne zai ce ɗan bid'a suqhan suqhan liman ahdatha ba'di. Allah shirye da mu. Ta shi kenan.
Bismillahi rahmani rahim. Nasiha meɗen hannde, nisabul ganami. Baali to kewti 40, be'i to kewti 40, to nisaabi majji won ɗon. To a woodi be'i 20, a woodi baali 20, to sey kawtaaɗi ɗin hawtay be'i e baali. Qala sahibu risalati, marɗo risala mo e wiyata li Ibni Abi Zaidi Alqirawani, innde makko on ɗon. O wi'i nder risala makko, shafi 70, o wi'i: "Wala zakata fil ganami, wala asagar nder baali ko be'i, hatta tablugu 40 shatan, sey to ɗi kewti 40. Fa iza balagat ha fa fiha shatun jaza'atun aw saniya." To baali maaɗa ko be'i maaɗa kewti 40, to a rokka be'a ko ndokka mbaala, ila 120, haɗɗi kewta 120. Fa iza balagat 121, to ɗi kewti 121, fa fiha shatani, to sey ndokka be'i ɗiɗi. Ila 200 shatin, haɗɗi kewta be'i 200. Fa iza zadat wahidatan fa fiha salasu shiyahin ila 800, 300. To ɗi kewti be'i 200 e mbe'a goota, ko ɗi kewti 300, fama zada fa fiha kullu mi'atin shatin. Ta limay 24 nayi nayi, sey ndokka ngoota. Ta limay 100 go'o go'o, to sey ndokka ndeba. Bano ɗum wari nder ɗum na'i. Wala zakata fil awqas, fu ko yowi dow 40, kanjum ɗum wurtinataake asagar. Wa hiya ma bayna faridatayni, kanjum laati ɗum hakkunde farlu ɗiɗum. Min kulli an'amin, in be'i ne, in baali ne, in na'i, in geelooɗi, nder ko ndiye mardi ko yowi dow nisaabi, kanjum ɗum wurtintaake, ɗum ɗo e wi'a ɗum awqas. Wa yujma'u da'an wal ma'zu fi zakati. In hawta be'i baali nder asagar. Ta woodi baali, kama no mbiimi aran, baali 20, be'i 20, ta yiɗi ngurtina nder baali, ta yiɗi ngurtina nder be'i. To bo in be'i maaɗa kewti 40 ɗum, to a wurtina be'a. To baali maaɗa kewti 40, a wurtina baala. Innohum Fulɓe, ngurtinon hakke ceniiɗo nder malle mooɗon. Allah laamiiɗo e ɗo wi'a: "Fa waylun lil mushrikina allazina la yutuna zakata wa bil akhirati hum kafirun." Nyande a duniya a shirkotoɗo, a nyande jaango a kefeero, a natta hiite heeferɓe. Allah reena en e nattugo hiite. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jooɗa, imam, jooɗa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kafin a yi addu'a, akwai tambaya guda ɗaya mai reshe guda biyu. Tambaya ta farko a reshen tana cewa mace ce ta sami ciki cikin watan azumi, sai ta zubar da cikin nata, kuma da sanin mijinta ko kuma mijin nata bai sani ba. Me hukuncinta? Sa'annan me hukuncin ramuwar azuminta?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce, "Wala taqtulu auladakum min imlaq, nahnu narzuqukum wa iyyahum." Kada ku kashe ‘'ya'yanku domin tsoron talauci, mu muke azurta ku da su. Bai halatta mace ta zubar da cikinta sai da dalili ɗaya, shine in akwai rashin lafiya. Irin rashin lafiyar da muka sani a likitance da zai sa mace in ya zama kullum ta ɗauki ciki da kyar take kaiwa, kamar eclampsia yana damunta, ta dinga farfadiya, to wannan da nasihar likita ana iya cire shi. Amma nan ta yi ta'addi, ta yi abu haramun. Kuma muna fata Wannan cikin bai wuce wata 4 ba, in ya wuce wata 4 ma ta kashe rai. Saboda haka tana da zunubi, amma domin jinin da yake zuba mata ba za ta yi azumi ba, domin mai jinin biki ba ta azumi har sai da wato jini ya tsaya sannan ta ci gaba da azumi. In Ramadan ya wuce kuma dama Allah ce fam kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar, sai ta yi azumin ta a wasu kwanaki na daban. Amma bai halatta mace ta zubar da cikinta in ba da dalili daga likita ba.
Jazakumullahu khairan. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ka kare mu, ka kare mana imanin mu, ka kare mana zuriyar mu. Allah muna roƙonka wannan ƙasa tamu ka zauna da ita lafiya. Dukkan fitintunu da rigingimu da ka iya shigowa Allah ka kare. Waɗanda su neman ta da zaune tsaye Allah ka san su, Allah ka kame hannayensu, Allah ka shiryar da su. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
Ina gwada ne?